أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta kwanaki da suka ɗan shige kaɗan, ɗaya daga cikin jigajigan kutuban Izala wanda ya fito ya yi wata magana na rashin adalci wacce take nuna ƙarfin irin hassada da Izala da Wahabiyya, Salafiya suke da shi ga janabin malaman ɗariƙa, wanda a wajensu duk daidai ɗin da mutum zai yi sai sun yi ƙoƙari sun ɓata wannan daidai ɗin, sun nuna cewa kuskure ne, ba don komai ba domin dai su ji daɗin kafirta al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bittali kuma su ji daɗin kashe su. Allah ya tsare mu da sharrin su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ga a ƙasar nan ɗaya daga cikin jigajigan ƙuduban Izala yanda hassada ta ɗibe shi, ya ji kuma cewan ya ajiye abin da ya sani a gefe, in ya sani, in ya sani kenan, in kuma bai sani ba a ce jahilci ya ɗebe shi, ya sharara wa Profesa Ibrahim Makari ƙarya a cikin littafinsa, wanda ya ce ga abin da Profesa Ibrahim Makari yake faɗa. To amma alhamdulillah an fito an ba shi ansan da ta dace, kuma ya san ansa ta bayu, ya gano kuskurensa, kuma su ma 'yan Izalan sun gano cewa malamin su yayi kwano ya buga. A Arabiya ya faɗuwar was, a ilmance ya faɗuwar was, sannan kuma rashin tsoron Allah ya fito fili, ya fito fili, wanda kuma alhamdulillahi abin da yake zargin mutane da shi ɗin, sai gashi shi kuma abin mamaki wannan abin an same shi a cikin gidansa tsindin, amma bakinsa ya ji shiru, bai taɓa cewa komai a kai ba saboda rashin tsoron Allah irin na malaman Izala. So ala iyalin kullum ana ta haska wa duniya, ana gaya wa mutane haƙiƙanin mutanen nan, ga fa abin da suke ciki, ga abin da suke kai. Duk wanda ya bi su to du'atun ne ala abwabi jahannama, masu kira ne a ƙofar jahannama. Man ajabahum qazafuhu fiha, duk wanda ya amsa musu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sun jefa shi. Khawarija wannan ne wanda manzon Allah ya faɗa, duk sifan khawarijawa mutanen nan sun cika, sifa na aiki da sifa na kamanni. Ka kalle shi kaf, ba wanda ba wahabi ba salafi bai cika ba. Wallahi tallahi duk sifan khawarijawa da manzon Allah ya faɗa ba wanda ɗan Izala bai cika ba, ba wanda ba su cika ba. Allahumma kullum bai kamata wasu sukan yi magana sukan ce mukan yi musu kuɗin goro. Eh, ba za a ce gaba ɗayansu ba, ba za a ce gaba ɗayansu ba. Akwai wanda suke tafiya abin akan abin bisa rashin sani, bisa rashin ilimi da sauransu. Waɗannan ma'azurun insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna musu fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ganar da su. Zaka same su ba sa kafirtawa, ba su mushirkantarwa, ba su kashewa, ba su ɗana bama bamai. Waɗannan ma'azurun insha Allah. Amma wanda yake kira akan tafarkin masu kafirta mutane yanzu kaman Dr. Jaki na garin nan. Dr. Jaki in ka lura da shi da yanayin usulubinsa, kana kallon sa ka san bakin ɗan ta'adda ne, yana samun daman kisa kawai zai, dan za ka ji irin usulubinsa. Eh, wannan ya fi Muhammadu Yusuf baƙar zuciya, ya fi Shekau baƙar zuciya. Dr. Jaki na garin nan ya fi Shekau baƙar zuciya. Kana ganinsa, yanayin kamanninsa ma in ka kalle shi, baƙar fuskarsa, ƙazantansa, kai duk abin nan ka kalle shi, rashin sanin ya kamata, rashin ilimi, rashin basira, rashin tarbiyya ya ƙare a jikin Dr. Jaki. To shi kadai in ka kalle shi ka san wannan bakin ɗan ta'adda ne, jira yake ya samu dama ya fara haɗa bama bamai yana ɗana wa al'umman manzo Allah. Saboda me? Annabin ma ya tsane shi, ballantana kuma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu shakka akai. To maganar da nake so zan yi a gurguje yau dangane da abin da ya shafi wani magana da wannan malamin Izalan ya fito yayi, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala yanzu za mu ba shi amsa a taƙaice. A Rijiyar Lemu ya fito ya yi magana wanda za ku sha mamaki in kun ji ne ya faɗa. Amma mu alhamdulillahi rabbil alamin, idan mun tashi Sai dai a nemi wasu wawaye a cikin ɗariƙa a ce kun ga yan ɗariƙa. Kamar yadda za ku ga yanzu misali batun ƙadiyar maulidi idan ta taso, za ku ga wai da yake ɗan izala baƙin tataccen munafiki ne, maƙiyin annabi, basalafe, maƙiyin manzo Allah, wanda baya son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maƙiya manzo Allah, za ku ga sai su je su ɗebo wasu bidiyo, wasu ma ba a gurin maulidi ba ne, a wajen wani fati ne yan rawa suka haɗu kawai, sai su ɗauko shi sai su dinga yaɗawa: yanzu wannan shine maulidi, ga abin da ake a wajen maulidi. To tsakaninka da Allah, ina kuma sauran bidiyoyin al'umman annabi miliyoyi wanda suke karatun Alkur'ani, suke yaban manzan Allah, suke begen annabi, suke kambama manzan Allah? Kun ga wannan da yake baya son a fahimci manzan Allah ne, sai ya ɓoye, saboda darajojin manzan Allah ne baya son yaɗawa, sai ya ɓoye, sai ya nuno yana so ya taya shedan aiki. Abin da ya ga zai taimaka wa shedan wajen ruguje maulidi da ruguje soyayyar annabi a zukatan al'ummar manzo Allah, sai ya ɗauko wasu lalatattu wanda kila daga cikin wahabiyya su suka turo su ma su zo su yi wannan abin, suke baɗala a wajen maulidi, wanda kuma a cikin taron maulidin waɗannan masu yin shashancin ba su kai 0.0% na 'yan maulidi ba. Dan zaka ga mutane sun fi 100,000 a garin ku sun shige, amma masu waɗannan wanda ake nuno su ɗin, in ka irga su a cikin 100,000 ba su kai 1,000 ba. Me 1,000? Ko rabin rabin 1,000 ba su kai ba. Amma sai suka ɓoye alkhairin, sai suka fito da sharri. Domin me? Su taimaka wa shaidan gurin ruguje soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zukatan al'ummansa, tunda su an nuna musu har yanzu ba su shiryi zuciyarsu ba ta karɓu su ji suna son manzon Allah ba. Don haka kullun yaƙan manzon Allah, yaƙan soyayyar manzon Allah a zukatan mutane. Haka dan haka malamin su ma ya fito ya ce, za ku ji maganan nan da nauyi, amma magana ce ta ilimi, ba mu ga ayar da ta zo ta ce a so annabi ba. Ya faɗa. Har sun je sun ɗauko wani maganan Shabakar Nasiru Goron Dutse, wanda shi yayi dama, shi kuma malamin su yayi ila ɗari jahannama, yayi hagu. Suka ɗauko suke neman su haɗa, wanda ba ma haɗa, ba ma haɗa. Abinda wanda ya faɗa daban, abinda wanda ya faɗa daban, amma suke neman su haɗa. To ala iyalin waɗannan mutane, kullum mu muna nuna wa mutane ga illansu su guje su, ba dan komai ba. Kullum burinsu ba su da buri banda su ga sun tsinke alaka, sun sa almakashi na shedan mai baki biyu, sun datse igiyar soyayyar da take kulle tsakanin annabi da al'ummansa. Wahabiya babban aikinsu shine su guntule wannan igiyar. Ba su da wani aiki wanda ya wuce wannan. Wallahi, wallahi tallahi, duk bawabiye bai da aiki banda ya ga ya sa gatari ya datse gada jisirin da ta kulla manzo Allah da al'ummansa, ya raba al'umman manzo Allah da san manzon Allah. Da kuma me suke wannan? Ya tasattaruna wara'a sunnati rasulillah. Sai ka ji sun ce mu ai sunna muke bi, amma sunna ta ƙarya, sunna ta ƙarya, sunna ta ƙarya. Da ga jama'a, ku bi hankali, ku yi a hankali. To amma wannan bawan Allah da za mu yi magana a kansa, za ku ji yanzu da bakinsa, zan danna muku. Ya yi magana a kan maulidi, ya ce da abin da yake na maulidi shine a karanta shama'il na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sifofinsa na halaye, sifofinsa na halitta, kyawawan halayensa, kyawawan sifofinsa, a karanta Alkur'ani, a faɗi darajojinsa, a karanta sirarsa. Amma da bakinsa gashi fa ya faɗa yanzu wannan abin akwai abin da ya wuce shi a addini, amma sai ya ce duk da haka malamai sunna sai suka yaƙi abin, ma'ana suka yaƙi karanta siran annabi, karanta yaban annabi, karanta shama'il. Idan mu muka fito muka ce ƙarya aka yi musu, malamin su bai faɗa ba, su ce an yi kasafi. Yau kuma gashi yana faɗa da bakinsa, ya ce sai da suka yaƙi wannan abin, tunda shi ake yi da sunan maulidi. Ya ce to sun yaƙi wannan abin, kuma ballantana masu fitowa suna rawa a gurin maulidi. Wa bil muqabil, abin da zai baku takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka raba mu da sharrin wahabiya dan isar annabi. Abin da zai baku takaici kawai, sai gashi a cikin littafin su fita da ake da gwamutsuwa da cakuduwa maza da mata yana rubuta a cikin littafin su akan Ibnu Taymiyya. Amma babu malamin ba wahabiye, shi Dr. Davido na Rijiyar Lemu bai taɓa fitowa ko so ɗaya ba. Dr. Davido bai taɓa fitowa ya ce wannan abin da aka rubuta maza da mata su gwamutsu a wajen Ibn Taimiyya su cakuɗa har a dinga sifanta nonon mata, bai taɓa fitowa ya ce wannan abin ya ke ce sunnar manzo Allah ba. Amma wanda ya ga ya kai wa hari shine taron maulidi. Taron maulidi. Jama'a, jama'a, ku guji wahabiya. Muna gaya muku mutanen nan, na rantsi da Allah, duk wanda ya bi su, Allah ina gaya maka ka sai tikitin jahannama.
Kuma wallahi tallahi sai sun raba ka da annabi, sai sun raba ka da annabi. In dai zaka bi su, wallahi sai sun raba ka da annabi. Sai ka tashi ka ji in an kira sunan manzon Allah zuciyarka zai fusata. Kamar yadda wani dan uwa ya bamu labari, akwai sai Kamil ya ce suna cikin mota aka sa waƙan ɗan dogarai yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yana nan kawai sai aka yake yanda ka san ana cakka mai allura, yana ta nishi saboda ana faɗan manzon Allah, Annabi Muhammadu ya fi kowa, iyayensa sun fi kowa da sauransu. Duka yana can ya ce, kai malam, ya isa haka, ya isa haka, ku cire wannan abin. Mai motan ya ce, a sauka, ga kuɗin ka, yi gaba, duk cikin motan nan na manzon Allah ne. Haka wa dalilu abinda suke yaƙi akan manzon Allah gashi akan Ibn Taymiyyah, amma ba wanda ya taɓa fitowa ya ce kuma littafin kullum buga shi suke, ɗaba'a bayan ɗaba'a, ɗaba'a bayan ɗaba'a, ana ta yaɗawa a fahimci Ibn Taymiyyah. Abinda duk suka ce wa al'umman manzo Allah mushrikai akwai a cikin littafin. A ciki ma har shi wannan wanda za mu samu kuɗin yake magana mutum ya saba wa iyayensa, wanda ya yi maka haka kaman ya zagi iyayenka, kaman ya zagi iyayenka. To Allah shi gafarta malam, ku da kuke da itikadin iyayen manzon Allah suna wuta, ku da kuke da itikadin haka. To amma dai barin sa muku ku ji me ya faɗa, sai mu zo a taƙaice sai mu biyo da wannan raddi. Sai Allah da ka yi wa saurara insha Allah.
Dubi sha'anin maulidi yadda ya koma. Tun a farko ya zanto da a can lokacin da aka ƙirƙiro abin da ɗin zama ake yi ta karatun sirar annabi da wasu abubuwa na shama'il ɗinsa, ɗauko wasu littattafai da suke magana akan rayuwarsa da abubuwa. Tun daga nan ana ta samun rigima da waɗanda suke yaƙi da biɗa, ba su yarda da wannan ba. To abin yanzu kaga yadda maulidi ya zama. Su kansu masu hankali da tunani da basira da tsoron Allah a ciki, su kansu sun fara sa alamar tambaya. Abin nan fa ya wuce iyaka, ya wuce iyaka. Yanzu iskanci za a fito ana yi tsawaransa da sunan san annabi. Wato kana yin abin da annabi ya zo ya rayu wajen yaƙarsa, abin da annabi ya yaƙe shi, ya yi Allah wadai da mai yinsa, kai kuma ka zo kana yi ka ce ai a soyayyarsa kake yinsa. Ai wani akwai rashin kunya. Mutum ya fito yana ɓata iyayenka amma kuma ya ce girmama su yake. To wannan sha'anin biɗa kenan haka yake, wanda duk ya san biɗa haka ciki.
To ‘yan uwa, Allah ya sa an saurari shi. ‘Yan uwa, kun saurari wannan bawan Allah, kun ji me ya faɗa. Cewan da maulidi karanta shama'il da sira na manzo Allah yake yi, amma masu yaƙan bidiya suka ce ba su yadda ba. Oh, dama karanta sirar manzo Allah da shama'il ɗin manzon Allah bidi'a ne? Kun san daga bakinsu, daga lahanul ƙauli za ku dinga gane su. Kun gani ko? Daga lahanul ƙauli Allah ne matse su suke faɗa, ba su ma san sun faɗa ba. Dama karanta shama'il da siran manzo Allah sunansa bidi'a, saboda na manzo Allah ne za a karanta. Ya jama'ar annabi, ku duba wannan magana fa, yace sai da aka yaƙa sannan yanzu maulidi ya zamo iskanci, ya zamo kaza. Ala ayyi halin, kullum in mun zo za mu yi ta faɗa, kuma ba mu faɗa don mu gamsar da wani ba wahabiye ba, mun faɗa ne don mun gamsu da abin da muke faɗa. Me muke faɗa shine masu fitowa gurin maulidi suna yin iskanci ko suna yin abin da ya saba da sunnar manzon Allah da koyarwar manzon Allah. Wannan babu mu babu su, ba ruwanmu da su. In sun yi sun saba wa Allah, sun kauce ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma abin da suka yi ba daidai bane, maulidi ya barranta daga gare shi. Kullum muna faɗa ana samun barna a masallaci lokacin da ake sallah, ko sata ko wani abu, amma satan mai sata bai bata sallan masu sallah ba. A lokacin hajji ana samun masu lalata da iskanci da sace-sace, lalatansu da iskancinsu bai bata hajjin kowa ba, su da suka yi shi ya shafa. Haka wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wasu sun fito da badala, sun fito da iskanci, iskancinsu yana kansu, ba ruwan maulidin manzon Allah. Wannan maganan muna faɗa ba dan wani bawabi ya gamsu ba, a'a, dan mu mun gamsu cewa abin da suke yi ba daidai bane, ya saba da sunnar manzon Allah. Amma ba mu faɗa dan mu gamsar da wani bawabi ba, ya yadda ko kar ya yadda, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, a gidansa akwai wanda ya fi wannan muni.
A gidansa akwai wanda ya fi wannan muni. Muna faɗa ba mu tare da su, wanda ya wannan ya kaucewa hanya. To amma kun ji ba batun kauce hanyan ba, inda da gaske ne sai ya faɗa yanda ya faɗa, ya ce karanta shama'il da siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ake yi, karanta halayyan manzan Allah da sifofin manzan Allah, wannan abu ne mai kyau, bayan da za a yi addini ya kyamace shi. Sai ya ce su su tsaya akan haka da suke gorin maulidi, su su fito su karantar da tarihin manzan Allah, su fito su koyar da soyayyar manzan Allah. Magana ce guda ɗaya, wace hanya kuke da shi wahabiya na koyar da soyayyar manzon Allah? Addibu auladakum ala thalasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baitihi wa qira'atul qur'ani. Hanyoyi uku nan da manzon Allah ya ce a tarbiyyantar da yara san manzon Allah, san iyalan gidansa, karatun alqur'ani. Wace hanya kuke da shi na koya wa yaran ku san annabi? Za mu koya musu su bi sunnan sa? La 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 la. Biyayya daban, soyayya daban. Ana maganan soyayya. Yawwa, soyayya wannan abu da yake motsa a zuciya, ka ji kana son abu, zaka iya mutuwa dan shi, zaka iya rayuwa dan shi. Wata hanya kuke da shi na koyar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To fa wannan shine abin da ake ciki. Sannan ya faɗa ya ce mutum ya fito yana zagin iyayenka sannan ya ce yaban ka yake yi. Allahu akbar. Ya ku kuma da kuke zagin iyayen manzon Allah ku kai su wuta? Ya ku da kuke zagin iyayen manzon Allah ku kai su wuta? To amma ala ayi halin, in hutar da ku, ga littafin su Gona Mai Taki, Al'uqudud Durriya, gashi gashi za ku ga me aka yi a wajen jana'izan Ibn Taymiyya. Yanzu za mu jira mu ji wannan malamin da ya fito ya kai wa maulidi hari, ya ce maulidi ya zama iskanci, ya zama kaza. Bari mu karanta wani abu a cikin littafin Al'uqudud Durriya, shi kuma mu ga sunna ce. Za mu ga in sunnar da gaske ce za a fito a bada amsa, in sunnar ƙarya ce kuma za mu ji an yi shiru, an ci gaba da kai wa na manzan Allah hari, amma ana ɓoye na Ibn Taymiyya. A nan ne za mu gane in sunnar da gaske ne. Za mu gani a duba shafi na 369, za a ga kasidan almajirin Ibn Taymiyyan nan mai suna Abdullahi bin Khidir bin Abdurrahman Rumi. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin almajiran Ibn Taymiyya, almajiran Ibn Taymiyya wanda suka ga Ibn Taymiyya suka rayu. Ga abin da yake faɗa akan Ibn Taymiyya lokacin da Ibn Taymiyya ya mutu. Ya ce bari mu ji mu gani, shi wannan sunna ce ku gwamutsa maza da mata saboda Ibn Taymiyya, mata su fito su cakudu da maza? Ba ku taɓa cewa kun fito kun ce ba sunna bane, ba ku taɓa fitowa kun ce wannan abin haramun bane, sai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manzon Allah ya muku? A fushin ku ga annabi, kar al'umman manzon Allah su so annabi. Wannan kiyayya da kuke wa annabi har yaushe? Wannan kiyayya da kuke wa manzon Allah har yaushe? Wahabiya, ga abin da yake faɗa. Za mu ji, mu kawai namu karantawa ne, mu karanta mu fassara. In mun ji za mu ga mai kishin, za mu ga sunna, kila kila akwai hadisai da suka karfafi wannan abin da za mu karanta yanzu wanda su za su taimake mu da shi. Za mu saurari karatuttukan malam, za mu kasa kunne. Yanzu haka yana kallo, yanzu yana kallo, in ma bai kalla yanzu ba sako zai je mai daga nan zuwa awa 1 ya gani. Wallahi kun ji na rantse muku ya gani. Za mu saurari karatuttukansa, za mu ji wannan baitukan, za a samo musu ayoyi da hadisai, su iskanci ne ko sunna ne, zai zo ya bada ansa. Ga abin da malam yake cewa a littafinsa, shi wannan Abdullahi bin Khidr yake cewa: wa amman nisa'ul muminatu fa innahun kharajna hayara faujatan ba'da faujati. Wa amman nisa'u, mata lokacin da Ibnu Taymiyya, kaga gaba ɗaya ma ya faɗa daga saman baitin, yana cewa wa salla alaikal hadiruna jami'uhum, wa salla alaikal hadiruna jami'uhum, wanda duk suka halarci gurin maza da mata suka zo suka yi wa Ibnu Taymiyya sallah gaba ɗayan su, bi husni itiqadin fika, tare da kyakkyawan itikadi a cikin Ibnu Taymiyya, ya shekha qudwati. Sai yake cewa wa amman nisa'u, kun ga mata lokacin da Ibnu Taymiyya ya mutu, almuminatu, ga su muminai, fa innahunna, duk matan garin na Ibnu Taymiyya, kharajina hayara, haka suka fito a ɗimauce. Mata suka fito wajen jana'izan Ibnu Taymiyya a ɗimauce. Ba ku fito kun ce komai ba. Matan da suka fito maulidin manzo Allah ne suka tsole muku ido. Habba wabiya, kuma ku ce in an ce muku makiya annabi ku ce wani ce mana makiya. Katan makiyin annabi ne kai, makiyin manzan Allah ne kai, ko kaki ko kaso ba ka san annabi. Mata su fito jana'izan Ibnu Taymiyya, ka ja baki bakin shege, kai shiru gum, sunanka ba wahabi, kana wannan garin ko kana wancan garin ko kana wannan garin, kai shiru.
Sunanka ba wahabi. Sannan su fito, su fito, su fito, su fito wajen jana'izar Ibn Taymiyya dan bakin hali irin na bawahabi, ka ja kai shiru ka nuna wannan abin sunna ne, an yi daidai, ku yi ta buga littafin kuna sayarwa mutane. Sai mata sun fito da mata yin ɗariƙa sun fito suna ta iskanci, suna ta kaza. In za ku yi wa'azi, ku yi wa wanda suka fito suke baɗala, suke iskanci, ku yi musu wa'azi. Wanda suka fito kuma dan san manzon Allah, ku yabe su. Amma gashi kuna faɗa wa amman nisa'ul mu'minati fa innahunna kharajna yara, mata muminai sun fito wajen jana'izan Ibnu Taymiyya faujatan ba da faujati, malam, gungu gungu na mata. Wannan kulob ɗin matan su zo su shige, waɗannan su biyo bayan su. Wa ma'ahunna abkarun, a cikin matan ga 'yan mata zagada zagada, tahajjabna bittuqa, hijabin da suka sa bittuka, hijabin takawa. Kaga a ranan ana maka maganan sun fito ba hijabi, hijabin su shine takawansu. Kuma za ka ga batun babu hijabin, kasantuwan babu hijabin ne ya ba su daman suke sifanta nonuwan matan. Za mu zo makaranta. Kaga sun fito, mata suka fito babu hijabi zigidir, haka mace ta fito babu hijabi, ta hajjab na fituka. Tsoron Ibnu Taymiyya, ba tsoron Allah ba, tsoron Ibnu Taymiyya ne yasa suka fito haka, suka yi hijabi. Yanuhna bi akbadin alayka hazinati, malam, suna kuka bi akbadin, wannan sai a ce da zuciya, kinayatan anil qalb, suna kuka da zuciyansu tana cike da bakin ciki saboda Ibnu Taymiyya ya mutu. Mata sun fito, ba ku taɓa fitowa kun ce komai ba. Matan da suka tsole muku ido, yan maulidi, yan iska, su kuma waɗannan yan aljanna sun fito ma ba hijabi. Sannan gashi idan mun koma wajen wannan, shi kuma Malam Muhyiddin Ahmad bin Hassan bin Muhammad Al-Khayyat, shi kuma ga abin da yake faɗa, yana tazin Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin littafin su yana cewa ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi, a shafi na 330 yana cewa ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi, ban taɓa zaton ran da Ibn Taymiyyah ya mutu ba, ya budul masunu, abin da aka ɓoye shi, tsiraicin mata da yake ɓoye zai bayyana, wato hutakul astaru, a keta alfarmar shari'ar manzon Allah shine wato hutakul astaru. Anan shari'a abin da ta ce kar a gwamutsu maza da mata, suka ce wannan sutura an keta ta, kan namiji ya taba mace, suka ce wannan suturan an keta ta, wato hutakul astaru. Gashi bikirun nisa'i, ya ce 'yan mata, malam, ga sunan zaga-zaga 'yan mata, bikirun nisa'i, gashi bikirun nisa'i, 'yan mata suka fito ranar Ibnu Taimiyya, minas suturi sawakilan, suka fito daga cikin zubukarsu, kowace mace ta fito ta ciccire hijabinta, sawakilan, suna ihu kamar ɗansu ya mutu. Wa minal khuduri, wasu suka fito daga cikin zubkokinsu. Ya sifan 'yan matan? Sai ya ce annuhadu, masu tsayayyun nono, al'abkaru, waɗanda suke 'yan mata. Ya aka yi ya gane masu tsayayyun nono ne? Ba su da hijabi. Duk tsiyar ka je ka gama dubawa, in kana da wata fassara, fassara ba wannan ba, fassara ba wannan ba. Annuhadul abkaru, ga su mata annuhadu, gashi ranan Ibnu Taymiyya mata su fito su yi wannan iskancin, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce musu ƙala, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce musu cikanka. A waɗanda aka tsana masu maulidin manzan Allah, waɗanda aka tsani taransa, ba a san al'ummansa su so shi manzan Allah. Amma wannan duk daidai ne akan Ibnu Taymiyya. Haba wahabiya. Ya ce gashi wannisa, mata, amsalul jaradi, kai ka ce fari ne, lahum alat tabuti minhu tahafutun wadwaru. Haka suka zo suka kewaye akwatin gawan Ibnu Taymiyya, suna ihu, suna rungumo akwatin, ana yi wa Ibnu Taymiyya, mata suna sumbantan gawan, suna yi wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. Fa ka'annahu ya'sufu nalun nahlin nahwahu hayyan wa maitan lin nufusi matsaru. Yace Ibnu Taymiyya yana raye, duk yanda ka ganshi zaka ga mata ne suke bin sa fu. Inda ka ga Ibnu Taymiyya zaka ganshi tare da mata suna bin sa fu, kai ka ce kudan zuma ne, gungun kudan zuma. Haka bayan ya mutu ma mata suka zo suke ta kewaye suna dawafi akan akwatinsa. Sunan wannan sunna, sunan na maulidin manzon Allah bid'a. In za a yi gyara, a yi gyara duka waɗanda suke fitowa suke lalata a gurin maulidin manzon Allah, a yi musu wa'azi su dina. Sai kuma bayan an musu wa'azi sai a ji mu ji an fito ana mana bayanan waɗannan baitocin, mu ji ana mana bayanan waɗannan baitocin. Wannan shine dalilin da ya jawo lokacin da shi Ibnu Taymiyyah ya mutu, lokacin da Ibnu Taymiyyah ya mutu, bayan Ibnu Taymiyyah ya mutu, ga abin da suke faɗa Cewan ma ya ce suke cewa wa hadara jam'un ilal qal'ati, wasu mutane, gungun mutane suka zo gurin cikin prison ɗin da aka kulle Ibnu Taymiyya. Fa uzina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izinin su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusli, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawansa. Wa qara'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani, maza kenan. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka dinga neman albarka da kallon Ibnu Taymiyya. Cewa dan izala ana neman albarka annabi, bal muna da malamin su yana nan, ya ce annabi bai da albarka, uzu billahi, a bakinsa haka ya faɗa, ya ce annabi bai da albarka, amma gashi wa tabarraku bi ru'yatihi, sun nemi albarka da kallon Ibnu Taymiyya. Sunan wannan sunna, sunan na manzan Allah bid'a, shirka. Kuma an baka kace sunan ka masoyan annabi, gundume mamakin manzan Allah ne kai, ba ka kaunan annabi. Sai mun ji me kace akan wannan, sai ka fito ka ce wannan shirka, ka mushrikantar da Ibnu Taymiyya tukunna, sannan za mu san kai da gaske kake yi. Gashi wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi summan sarafu. Bayan sun sumbanci Ibnu Taymiyya, maza suka fita. Bayan maza sun fita, wa hadar jama'atun minan nisa'i, sai mata ma suka shigo. Fa fa'alna mithla zalika, su ma suka aikata irin abin da maza suka aikata. Me maza suka aikata? Abu uku: qara'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani, mata su ma suka yi haka. Wa tabarraku bi ru'yati, suka kurawa gawan Ibnu Taymiyya suna ta kallon sa ƙuri, suna kwasan albarka. Abu na biyu. Abu na uku fa, wa taqbilihi, suka dinga yi wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. Mata ma haka suka yi wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. Gashi fa yan uwa kuna kallo. Ba wannan duka sunan wannan sunna, ba wanda ya taba fitowa ya ce kaza. Kuma an tashi yan hakika ne suke wannan abin, yan hakika gaskiya ne, gaskiya ne, yan hakika ne. Allah ya shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah ya maganin su. Kuma su ma dama zaka samu haka suka faɗa su ma a cikin wannan baitin da ya ce mata sun fito wajen jana'izan Ibn Taymiyya a ɗimauce, sun yi sa hijabin tsoron Ibn Taymiyya ba tsoron Allah ba. A ciki yake faɗa, yake cewa sharibta bi ka'asil arifina mudamatan. Ibn Taymiyya ka kwankwaɗi da kofi na arifai, ka kwankwaɗi mudamatan, wato giya irin na sanin Allah. Sai yake cewa haqiqatu min sirri ainil haqiqati, haƙiƙan da ka kurɓa ɗin nan, wannan abin da ka kurɓa Ibnu Taymiyya, min sirri ainil haqiqati, yana daga sirrin ainihi na haƙiƙa. Kaga shi Ibn Taymiyya shine shugaban yan haƙiƙa, tunda waɗannan abubuwan yan haƙiƙa ne, kuma aka zo aka yi mai, kuma wannan wanda ya mai din mu ba mu yadda ba, baka kai din banza, wannan ya rayu da shi, ya sai ka arnantar da shi tukunna mun ji, sai kun arnantar da malaman ku mun ji. To wannan fa yana nan a cikin littafin su, wanda suka raina, wanda suka ga za a nuna musu ba su kai ba, za su yi kaza, wanda ba su ne masu son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan nake ba da shawara wa masu fitowa suna baɗala a gurin maulidi, ku sani waɗannan maƙiya manzan Allah wahabiyawa sun samu bakin magana akan maulidi ne saboda shirman da kuke yi a wajen maulidi. Ku daina ku gani ko za su samu bakin abin magana, ko za su samu bakin da su yi magana. Da haka muna yin nasiha, ba wai dan wahabiya sun fito sun ce kaza ba, da gaske kawai ya saba da koyarwar manzan Allah, ku daina. Ba ruwanmu da wani bawabiya, ko ba su ce komai ba, za mu fito mu ce abin da kuka yi ba daidai ba ne. Muna gaya duk wasu masu shirbiya wajen maulidi su ji tsoron Allah su daina. Kuma alhamdulillah da yake ita gaskiya kullum sama take yi ko da yaushe, ba a rinjayarta. Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan shekarar, kowa ya gani maulidi a masallacin manzon Allah, maulidi a haramin Makka da limamai, kowa ya ga su des ya fito bayan hudubar da ya yi, ya ja kuma ya kafa kujera ya zauna ya karanta siran manzo Allah, ya faɗi muna cikin Rabiul Awwal, ya faɗi darajojin manzo Allah, mu'jizozin manzo Allah, ambace shi da duk abin da kaga dama dai ka je ka dawo sunansa maulidi. Shi limamin Madina ma kasa haƙuri yayi, yace lokacin da duniya take ta ayyaraye, take cike da farin cikin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace mutanen Madina su suka fi cancanta su yi haka. Allahu akbar! Izala yaƙi ya ci ku har gida, sai dai ku yi haƙuri. Madinan mun karɓe ta, ta zama ta 'yan maulidi. Makkan mun karɓe ta, ta zama ta 'yan maulidi. Limaman ku su ce ba za su yi ba, shi kuma waliyul adi yana nan ya ce to ila sijini, zuwa prison, ko ka yi maulidi ko ka tafi prison. Allahu akbar! Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam.
Ƙi shi, ka tsince shi har cikin ɗakin ka, kuma kana nan ya gama su dai ko suna karanta suna jin baƙin ciki dai. Mamlaka ta ce sai kun yi huɗu ba kun yi maulidi akan annabi. To kafin wannan ƙasƙancin da ya same ku ku Wahabiyawan Najeriya, ƙasƙancin da ya samu malaman ku na can, kafin ya same ku, ku gyara mana kuma ku rungumi manzon Allah. Ana iskanci, cire iskancin ka yi maulidin, karanta darajan annabi, siran annabi, tarihin manzon Allah, girmansa, ga yawa mutane. Cire iskancin kai kai irin naka, tare zallan maza, kowa mazan ma ka sa mishi space space a tsakani su zauna, ka karanta musu darajojin manzon Allah, ka ce saboda murna da samun aihuwar manzon Allah. Ya haka ba sai ka fito kayi rawan ba, yana rawan ne baka so, kar ka yi, kar ka yi. Shine kawai abin da mu muke kira. Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da su, Allah ya shiryi wahabiya, Allah ya sa zuciyarsu ta fara jin tana son manzon Allah, Allah ya sa zuciyar wahabiya ta fara jin tana son manzon Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.